Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku yi forwarding ɗin saƙo sama da chat guda biyar a WhatsApp. Kun san cewar a WhatsApp in dai za ka yi forwarding ɗin saƙo, sai su nuna maka cewar ba za ka iya forwarding ɗin saƙo sama da chat guda biyar ba. Yanzu misali bari nuna muku yadda suke cewa. Misali, wannan saƙon ina son na yi forwarding ɗinsa wa mutane da yawa. To na taɓa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ina taɓa na shida za su turo mu wannan, su ce "You can only share with up to five chat." Suna nufin ba zan iya tura wannan saƙo ba, ko kuma koma wani irin saƙo suke nufi, in dai mutanen da zan tura sun wuce mutum biyar. To yaya zan yi in turawa sama da mutum biyar saƙo a WhatsApp? To insha Allahu yanzu nan zan nuna muku yadda za ku yi forwarding ɗin saƙo a WhatsApp sama da mutum biyar ba tare da kun yi amfani da wani application ba. To da farko dai abin da za ku shi za ku shiga WhatsApp ɗinku kamar haka. In ku shiga WhatsApp ɗinku kamar haka, daga can sama ɓangaren dama ga wani dot dot guda uku, za ku taɓa wannan dot dot guda uku, zai kawo ka nan, ga new group, new broadcast, WhatsApp web, start message, settings. To wannan new broadcast ɗin na biyu kenan, za ka taɓa wannan new broadcast ɗin. Kana taɓa wannan new broadcast ɗin zai kawo ka nan, duk wata nambar ka duk za a ganta a nan. Yanzu misali ga nambobi na nan. To yadda zan yi shine zan zaɓi nambobin da nake so in tura musu wannan saƙon. To misali wayannan nambobin su nake so in tura. Misali na zaɓi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Daga can sama za a ga sun nuna mun new broadcast 9 of 256 selected. Za ka iya zaɓen har mutane mutum 256. To ga shi nan, misali na zaɓi mutum goma sha, misali bari na zaɓi mutum 20. Gashi nan na zaɓi mutum 20. Wa'innan mutum 20 su nake so na tura wannan saƙon. Daga nan ƙasa ɓangaren dama ga wani alamar good, za ka taɓa wannan alamar good ɗin ne. Idan ka taɓa alamar good ɗin nan, gashi nan za su ce maka "You create a broadcast list with 20 recipients." Ka yi creating ɗin broadcast list da mutane 20 wanda za su karɓi wannan saƙon naka. To yadda za ka yi shine za ka fita. Bayan ka fita za ka je gurin saƙon. Misali saƙon da kake so ka tura, misali mu ɗau sallama, sallama kake so ka yi forwarding ɗin saƙo dukansu. Yadda za ka yi shine za ka danna sallama, sai ka taɓa alamar forward. In ka taɓa alamar forward, in kai scrolling, gashi nan 20 recipient, gashi nan broadcast ɗinka ga recent 20 recipients. To za ka taɓa wannan 20 recipient ɗin ne, sai kai sending. Kana yin sending zai je. To idan ya je, duk wanda ya je masa, kawai yana zuwan masa mutum zai ga cewar an turo masa saƙo. Ba wai zai ga ka sa shi kamar a group ba ne, a'a, ba zai ga ka sa shi a group ba. Kawai a saƙon shi kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke ganin wannan MN ɗin, ga ta nan, wannan MN ɗin shi yana ɗaya daga cikin waɗanda na tura masa wannan saƙon. To kamar yadda kuke gani gashi nan, shi ma ya wato ainihin ya fito, gashi nan na turo masa salam, amma kuma ga wani abu nan kamar speaker ta fito a gaban saƙon. To in dai mutum ya ga wannan alamar speaker a gaban saƙo, to wannan yana nufin broadcast suna da yawa recipient ɗin da aka tura. Wannan shine yadda zaka tura mutane sama da guda biyar saƙo. Za ka yi forwarding ɗin saƙo zuwa mutane sama da guda biyar a WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba, sannan ba tare da ka yi amfani da kowane irin application ba. Sannan kar ku manta ku yi subscribing channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Shi wannan subscription ɗin da kuke ji kyauta ne, kawai za ku yi ne domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan duk wanda suke da tambayoyi ko kuma wasu shawarwari da za su bamu, za su iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.